Da fatan ka yi min zane na.
Ina na goge hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza, aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci, banza shashasha ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta ba da namba ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyarta.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yarinya ta ƙara kiranka, da Allah ka daga.
Wallahi sai na daga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layi sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mama ta aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan masa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Arhouse Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Ba ɓatawa ko an ɓata.
To me yasa ba kya ganin dukkan abin kirkin da na yi shirin na yau miki? Me ya hana ki godiya bisa alkhairai wanda na yi miki? Me ya saka matan yanzu ba su ƙoƙari kun hidimar biyar miji? Gashi abin duk da zan faɗa mata ta kunnuwanta ba su ji. Me ya saka kike hantara ta sai ki tuna gare ki ni ne miji? Amma ki san akwai ranakun na dama za su zo gunki babu ji. Ki hankali da rayuwa, ki yi wa kanki garkuwa, ki cire kai a imuwa.
Mama abinci.
Yi haƙuri mana, yi haƙuri. Barin ku na fitilan nan. Duk ashe ba ku yi bacci ba?
Muna jin yunwa, ta yaya za mu yi bacci?
Kuran ya kike so na yi ne? Tun da safe na fita neman mana abinci ban samu ba, ya kuke so na yi?
Babu wata tsiya da za ki iya ba mu, kawai ki mayar da mu gurin danginmu.
Ji, bari in ƙara laluba ki kaji ko zan samu mana wani abu kun ji sai an babu kuci.
Ke bugun ganganci a gidan nan?
Ni ce.
Ke cewa?
Ni ce ƙawar Hajiya wacce take zuwa kullum.
Ba za a buɗe ba. Alhaji ya ce kowaye ya zo ko da daddare ko da rana kar a buɗe. Saboda haka ba za a buɗe miki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata Alhaji ne ya hana a shigar da ni cikin gidansa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na.
Lafiya lau.
Da Allah Hajiya ki taimake ni. Wallahi kwana ɗaya da wuni ba mu ci abinci ni da yayana ba. Ki rufa mana asiri Hajiya, ki bani abin da zan je in ci da yara.
To, baiwar Allah. Mu ma gashi ba wani abu ne da mu ba. Sai an zo da mu ɗan rage. Nake so Allah tashe mu lafiya ɗan turara wa yara su ci.
Hajiya, ina so don Allah ki taimaka mana ki ba mu. Don Allah Hajiya, ni ko dusa ne ma in akwai wallahi ci za mu yi. Cikin halin da muke ciki wallahi komai muka samu za mu ci.
To, ya haƙuri baiwar Allah. Bari in shiga in ɗauko miki.
Na gode. Allah ya saka da alheri Hajiya.
Amin.
Allah ya ji ƙan mahaifa.
Amin.
Na gode. Ramlat. Ramlat. Tashi. Tashi. Ramlat. Ku tashi. Na samo mana abinci. Tashi. Hala. Na samo muku abinci.
Me wannan?
Ke ina ruwanki da tambaya me wannan? Ku ci kawai.
Ni dai ba zan ci abin da ban sani ba.
Kan so ne ku yi haƙuri. Ba inda na samu abinci ne duk gidajen da na je a rufe suke.
Ƙanzo. Ni wallahi ba zan ci ƙanzo ba. Ballantana ni. Gwara dai in kwana da yunwa.
Da Allah ku yi haƙuri ku ci abincin nan.
Inda baba ne da tuni duk inda abinci yake sai ya nemo mana mun ci.
Ki yi haƙuri ki so ki ci abincin nan mana. Ramlat! Haba. Ramlat! Ramlat! Ka ce ina son haji. Ramlat!
Mama, wai an gama abincin ne?
Saura.
Mama ƙarya take, ba abin da take dafawa.
Ramlat, mene miki ne haka? Ni fa mahaifiyarki ce, ni nake miki ƙarya yau? Ni nake ƙarya?
Za ki gani. Kin gani ko? Kullum sai ta yi mana ƙarya, babanmu baya mana ƙarya.
Eh?
Anti, ki yi haƙuri. Dai ba zan ƙara zama a gidan nan ba, ba abinci ba makaranta, ni dai gidan kakata zan tafi.
Wayo lamarin duniya, da ni da nake gardama.
Ramlat, ina za ki je? Ki haƙuri dan Allah ka ki tafi ko ina. Kuma kin je can koro ki za su. Ki haƙuri, ba zan ƙara yi muku ƙarya ba. Duk wannan wahalar da ta samu rayuwata duk saboda ku ne. Ku yi haƙuri, ba zan ƙara yi muku ƙarya.
Ba kya samun mana abincin da za mu ci, kuma gashi an kore mu daga makaranta kuma biki biya mana kuɗin da za mu koma ba.
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, kin ci, kar ki tafi. Duk yadda zan yi zan je in samu wannan kuɗin in je in biya muku karatun ku. Da Allah kake tafi ki bar ni. Menene? Me aka yi?
Gidanmu ya zuwa ɗakin mu ya ɗaukar mana biredi.
Wallahi ɗana ba ɓarawo ba ne ba, kai haƙuri kawai.
Kai wuri ka fito da ita mana.
Daure ta ake zata. Jamai.
To hajiya, ga katifa an fito da ita.
To ku yi a hankali mana, kar ku yaga shi. A ban da fulo mana malam. A mayar da shi.
Ai ina ga uwa za ta fi daraja ko?
Ya haƙuri.
Eh, sosai.
To ku kai shi gidan Inno. Inno Dillaliya, gani nan zuwa.
Kin ga ƴaƴan ki sun.
Ramlat. Yaya kuma kuka dawo yanzu?
An koro mu daga makarantar allo ne, an ce ba mu ba da kuɗin Laraba ba.
Ba komai. Ku je ku zauna ciki, ina zuwa. Yanzu nan zan je in dawo.
Mama, ina za a kai katifar tamu?
Kada ka damu, ka ji? Gani nan zuwa, ku je ku zauna ciki. Ku nemo ruwa ku sha.
Haske biyu haska mini yayi duhu na duniya.
Sannu. Na kawo muku tsaraba. Bismillah, ku zo mana.
Mama, ina katifar mu? Kin ce za ki ringa yi mana abin da babanmu yake mana, kin siyar da komai namu, kuma yanzu katifar siyar ma yiwa kika yi?
Ban siyar ba ai.
Mama, malaminmu ya ce ba kyau ƙarya.
Na siyar. Na siyar ne don in biya muku makaranta. Saboda ku samu ku koma. Na san kuna buƙatar haka.
Mama, yanzu kina nufi a ƙasa za mu ringa kwana kenan? Babanmu baya mana haka. Kin kashe babanmu kuma kina ba mu wahala.
Ramlat. Ramlat, ni kike gaya wa haka? Ni fa mahaifiyarki ce fa. Me yayi zafi ne haka?
Ashe haka kike duniya, kin fi rudar bil adama. Abin da kai wa uban.
Mustapha, ya kai ka bar mutum yanzu ne? Ya kai ka tafi ka bar ni kaɗai da yaranka? Ya ma a ce, a kira mu a ce baka mutu ba. Ya da aka kawo mana agaji. Ba dan ni ba, dan darajar ‘ya'yana ya Allah.
Mama, har yanzu ba a gama abincin ba ne?
Ki zo ki cinye ni, Ramlat.
Saboda cikin gidan nan babu wata tsiyar da ta rage mana, ko ƙwayar shinkafa babu. Ba dama wata yayi nisa, lokacin bala'i kenan ya fara afkuwa cikin gidan nan.
Mama, ki yi haƙuri, baba fa yana ƙoƙari a kanmu, saboda ana biyan albashi za ki gan shi da cefane. Sannu da zuwa baba.
Ajiya nan.
Me abin kamawa a nan? Wannan ƙaramin buhun? Samfurin manyan wata?
A wannan kayan miya ne da Allah ta shi ki ɗan sama mana wani abu na ɗan taɓa ko?
Mustapha, yau ɗin ma da aka ba da kuɗin albashi, lami kawai za mu ci a cikin gidan nan?
Amma Sadiya, yana da kyau ki ringa gode wa Allah a duk rayuwar da ta shi. Wannan halin da muke ciki, jin daɗin da muke yanzu shi yake nema ko samu.
Duk wanda yake neman irin rayuwar mu bai san abin da muke fama da shi ba. Saboda ni addu'a ta ma Allah ya cire ni daga cikin wannan rayuwa, Allah ya kawo min ƙarshen wannan bala'i da masifa. Kana cewa wai mutane suna so su yi rayuwa, mu ba su san abin da muke ciki ba ne ba. Kuma bari in gaya maka, Mustapha, ba fa zan dafa komai a cikin gidan nan sai ka je ka nemo ko nama ko kifi.
Baba kawo in dafa, me za a dafa?
Abin da za a dafa, Allah ya miki albarka ki ci.
In an dafa ta. A'a, wa alaikum salam. Sanda zuwa yau kai ne a gurin namu?
Wallahi.
To ya iyalin?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
A da Allah taimakon nan dai da aka saba za a yi.
Kuma Mustapha ai ba za a hana ka ba. Yanzu na nawa kake so?
Tun aka bani 300, ina ganin aka haɗa da wancan bashin kaga ya zama 1,100.
Sannu da hutawa.
Ke wace irin wawiya ce? Wace irin wawiya ce ke mara hankali? Sau nawa ina gaya miki cewa duk wani abu na sha ba na son abin da za a haɗa shi da kafe. Ko so ke ki mai da ni ɗan ƙwaya?
Abba, ba ni da citta na haɗa maka. Ba lemon kamfani ba ne.
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike yi. Na lura da cewa so kike ki kashe ni. Shi yasa kike zuba abin da zai iya kashe ni. To wallahi sai kin riga ni mutuwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wai waye ne? Wa ke mun sallama isa ne? Oh, ashe kai ne. Kai kake da kwala mun sallama? Allah dai ya sa lafiya.
Lafiya lau, na wuni.
Lafiya.
Allah ya sa yayan Mustapha yana nan.
In yana nan me za ka yi mishi?
Kawai ina son ganin sa ne.
Salamu alaikum.
Oh, masha Allah, ga ma yayan nan na ya dawo.
Malam ya.
Sannu yaya.
Ya gida?
Lafiya lau.
Kai ne a tafe?
Eh.
To, mu zauna ko?
To masha Allah.
To, ba za ki kawo mishi ɗan wani abu ba.
Abu kamar me?
Ɗan abin da za a ɗan tauna mu.
Ba komai. Duk abin da kake tunani a gidan nan babu, komai ya ƙare.
Ruwa to ba shi ruwa.
Babu.
To ya malam bar nan nema ma kofi wata.
A ka bar shi, ka bar shi kawai yaya.
To ya jikin Sabir?
Wannan sakamakon gwaje-gwajen da aka yi masa kenan. Pneumonia ne da typhoid suke damunsa. An rubuta kuɗin magunguna, amma babu kuɗin saya. Shine na ga cewa kai kaɗai Allah ya nufa da rufin asiri, shi yasa na ce bara na zo ka taimaka mana.
To amma ina da 500. A ce a fara saya masa wasu in ya so idan
Gida bai ƙoshi ba za ka yi dawa? Ai ni ma ɗana ba shi da lafiya. 500 ka ce ya rage maka, amma za ka cire. Kowa ya je ya ji da kansa.
ki daina yin abubuwa irin na marasa hankali marasa tunani. Kar fa ki manta cewa Musa ɗan uwana ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya shi. Ga larurar ta zo masa. Allah ki bashi wannan kuɗin ya je ya nemi magani ya dawo.
Ba zan ba da ba, ba zan ba da ba yadda ka ji ni. Rabonka da ka cire 100 ka bani. Tun yaushe ne? Ka ɗau 500 ka ba mu wani. Kuma ba ka so in yi magana. Shi ba namiji ba ne ba shi. Ya je ya nema, kai ba nema kai ba. Shi ma ya je ya nema.
Ka ga yaya Mustapha, ka bar ta kawai, zan je wani gurin na nema.
Musa? Musa? Musa?
Ya yi haƙuri yaya, ba na so na haifar maka da matsala a cikin gidanka.
Ka je ka saida ka sai magani. Abin da ya rage ka je ka ce fa.
Na gode ƙwarai yaya, Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Ba Mustapha. Kai kenan in baka da aiki shikenan sai ka ajiye wannan mashin ɗin nan da take bakin kiyama, shikenan sai ka dinga wankewa. Ina maka magana fa. To Mustapha, wannan ai ba aiki ba, idan kana son aiki ga wanke wanke nan sai ka yi mini shi. Kaga gaba ɗaya ni a gajiye ma nake yau. Tun yaushe ne rabonka da bani kuɗi in je in sayi ruwa? Haka kawai za ka yi min albazaranci, za ka yi min da ruwa ne?
Yanzu ne ke wannan ihun kamar yaron ki, ni fa ba yaron ki ba ne fa, mijinki ne fa, ni fa ki ringa sanin yadda za ki ringa magana. Ni fa mijinki ne.
Ka je ka nemo ruwan da za ka wanke lifan ɗinka.
Baba, na je na ɗebo maka ruwa a
Wa ya sa bakin ki? Ba za ki je ko ina. Ku tashi ku min daga nan.
Allah. Oh. Kai kuwa ko kunya ba ka ji ko? Kalle ni nan. Ga gida, ga gida kuma gashi nan. Amma gashi nan yanzu shi ya zama shahararren mai kuɗi, kai kuma kana nan Allah ya haɗa ka da wannan tsinanniyar mashin.
Ba ni ne tsinannen ba ai su.
Salamu alaikum. A'a, Alhaji Audu.
Na wuni?
Lafiya, ina gajiya.
Lafiya lau wallahi.
Ya gida, ya aiki. Kwana biyu.
Lafiya lau.
Sannu sannu. Bari in shiga daga ciki.
Yara.
Lafiya. Salamu alaikum. Hajiya.
Sadiya,
Ina. Sannu Hajiya, ina wuni?
lafiya lau, ya yara?
Hajiya, manyan gari lafiyar su ƙalau. Hajiya, ana fa jin daɗi ba. Kin ga daula?
Haka kike faɗi kullum, ke ba kya ganin rayuwar da ke ciki sai ta wani. Ai jin daɗi yana wajen ki, Sadiya.
Hajiya Safina kenan. Ke dai magana kike yi. Kin san a me muka zo yanzu? A tsohon babur ɗin Mustapha muka shigo nan gidan. Kuma ki ce wai wani abu. Wallahi ba wani jin daɗi, jin daɗi yana wurin ki. Ke da yanzu ke ce kika ce za ki je gidana. Sai dai a haɗa ki da katuwar mota, a ajiye ki a bayan mota. Kina jin daɗin ki ana jan ki.
Sadiya kenan.
Safina,
Na'am.
daga yau ki gaya wa babanki cewa kar ya ƙara zuwa ofis ɗina maula.
Babana kuma Alhaji?
Eh, shi baban naki. Kawai sai ina tsaka da aiki sai a zo a gaya min wai gashi ne ya zo gaishe ni. To ki gaya masa daga yau ba na son gaisuwa. Ba na so.
Zan faɗa mishi, kai haƙuri.
Ina wuni, Alhaji?
A'a. Sadiya ke ce?
Eh wallahi. Ina wuni?
Lafiya lau.
Ashe an buɗe gidan mai. To Allah sanya alheri. Allah ya sa a fi haka.
Jami'in sun ma'ani. Kan dai da mai gidan naki.
Eh, da shi na zo yana waje.
Okay.
Safina, kin ga mijinki kuwa? Kin ga kayan da ya sa? Yadda kika san ɗan sarki? Na jin daɗi.
Wallahi rayuwar ku ta talakawa ta fi burge ni. Eh, kafin Nazir ya yi arziki, aurenmu yana zaune lafiya kamar naku. Amma tun da Nazir ya yi arziki, ban da kwanciyar hankali. Gani yake ma kamar taimako na yake. Ki ji fa yanzu abin da ya faɗi, wai in gaya wa babana kada ya ƙara zuwa maula wajen shi.
Gaskiya auren ma mai kuɗi masifa ne.
Ba wani masifa. Wani masifa. Wani masifa. To in ma ya zage ki, ya miki duk abin da zai ke bari ki ji. Hajiya Safina. Idan fa zan ci mai kyau, in ci nama, in sha madara, in sha lemun kwali, in gama, to in ya zage ni sai me? Zagin yana fitowa ne a fatan mutum? Amma talauci fa ana hango ka an gan shi a jikinka. Yanzu dan Allah, Hajiya, kalle ni, kalli kayana, kalle ki, yau ba sufa ba, leshi, menene duk kina da shi, na ruwanki da zagi.
Sadiya kenan, ba za ki gane ba.
Eh, bari in shiga mana daga ciki ko zan samu ɗan kayan daɗi daɗin nan. Na ɗan more kafin koma gida.
Sadiya kenan. Shiga.
Kai dai kullum idan ka zo ba za ka shiga ciki ba, ka riƙa tsayuwa a waje kaman bako.
To an so ke kashe min zuciya.
Mu je ciki da
Allah bai, a'a, ba in zani ba. Ai abin da ya kawo ni zuwa ne in maka murna. Kuma na riga ne maka tunda buƙata ta kai na zo gani. Ai ina ganin babu komai, ba sai an shiga ba.
To. Shikenan, inda ka ce haka. Ni barin kama hanya dan wani mitin nake so zan je attending yanzu.
To.
Sai zuwa kuma can dare maybe zan dawo.
To babu laifi.
A gaida A gaida
Allah ya sa alheri. Allah ya tabbata mana. Nagode. Yauwa, da Allah zo mana. Lafiya lau, da Allah ki ce da Sadiya ina jira. Eh.
Wallahi, kin san wani lokaci ko idan na yi zurfi cikin tunani sai ina mamaki yadda Alhaji Nazir ya yi kuɗi ya bar Mustapha. Saboda ya ga gaba ɗaya tare suka tashi. Kuma dai haka ne, saboda ka ga a lokacin Alhaji Nazir shi boko ba ta dame shi ba. Amma wannan ya ajiye wai shi dole sai takarda. Gashi ko takardar tana nan tana ta wahalar da shi. Ya yi boko amma ba ta da amfani.
Sadiya kenan. Ni ba na son kina irin wa'annan maganganu. Shi fa arziki da ke gani shi ne na Ubangiji. Kuma Allah ya san da zai iya yi. Insha Allah. Yanzu ni ba kya gani na? Ga arzikin Allah ya wadace mu da shi, amma kuma ba mu da 'ya'ya.
Ai dai akwai arzikin ko?
Salamu alaikum.
Anti, baban Saraflat ya ce ki zo za ku tafi.
Don yanzu koma ki ki ce mishi ban gama abin da nake yi ba, in ya gaji ba zai iya jira na ba ya tafi.
A'a Sadiya. Ki daina irin haka, bai da kyau. Tashi kawai ku tafi.
To me a hirin? Ni dan Allah da na ki bani ummi a in dan murmure in dan sassake.
Ki yi haƙuri ki tashi ku tafi. Kin gabar na shiga cikin ɗauko miki tsarabar kumara.
To shi kenan. Na gode da zan ga Allah.
Kaga halinka kenan ko?
To me kike so na yi?
Me yasa ba za ka roƙe shi ba tunda shi bai yi tunani zai baka ba?
Na roƙe shi. Shi tun da ya san ya fi ni kuɗi sai na roƙe shi ya bani?
To me yasa kai ba za ka roƙe shi ba? Girman kai kenan ko?
Wai ke me yasa ba ki ganin darajar mijinki? Ni fa mijinki ne fa, ki rinka sanin cewar aure ne tsakanina.
To wani irin miji ana fama da talauci?
Ki rinka sanin ni mijinki ne, ki yi a hankali fa.
Ni ba kalli wani gida.
Saboda na fuskanci auren ma
Kalli wannan gidan ba.
gidaje ga su nan
Mai kuɗi dai ya huta wallahi.
talakan ma ya huta.
Wani irin hutu, wani irin hutu bayan abin da za mu sa a cikin mu ma gagaran mu yake yi.
To ba karkari ki ce gida ne mai ɗaki 20 ko 30 ba.
Babu, babu, akwai bambanci.
Me yasa ba kya tunanin naki gidan ne wai? Kullum sai ki rinka nuna gidajen.
Wani irin gida, gidan haya ne, gidana ne?
Amma dai kowa a ɗaki ke kwan, kuma ba ɗaki 10 a gida ba a gida kwana.
Babu, ba wuta, ba komai, talauci ne.
Ba komai.